Alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai, musamman tun daga waje muka jiyo karatun ku kuna karanta Alƙur'ani. Da farko muna jinjina da yabo ga ita malama wadda ta tsaya tsayin daka domin ta ga kun fahimci littafin Allah Alƙur'ani. Na biyu, muna godiya ga mazajenku wanda su ne suka ba ku dama domin ku zo ku karanci littafin Allah. Domin ba dan mazanku sun ba ku dama ba, da ba za ku zo ba. Na haka dole mu yaba musu, mu jinjina musu, kuma kullum ku dinga gode musu saboda wannan dama da suka ba ku. Domin akwai namijin da shi ba zai bar matar shi ta je ta nemi ilimi ba, kuma shi ba zai ba ta ilimi ba. Abu na uku, muna yaba muku domin da ba dan kuna son karatun ba, da ba za ku nemi izini ku zo makaranta ba. Na haka muna jinjina a gare ku, muna yaba muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma mu sani shi koyo da koyarwa min al-mahadi ne ila Lahadi. Tun daga zanin goyo ake fara koyawa yaro ilimi, ake bashi ilimi har zuwa ya shiga kabarinsa. Don haka kada ku ɗauka wannan karatun za ku yi shi ne nan da shekara ɗaya kun gama, ko kuma idan kun sauka kun gama. A'a, abin da za ku ɗauka, wannan karatun za ku yi shi ne tun daga yanzu har zuwa komawa ku zuwa ga Allah. Amma kowacce ta sa a ranta cewa idan ta koya ita ma za ta koyar. Ko baka koyar da kowa ba, ko baki koyar da kowa ba, alal aƙalli a gidan mijinki ki bambanta da matar da bata zuwa makaranta. Mijinki ya gane bambancinki da wadda bata zuwa makaranta. Idan ku biyu ne a gurinsa, ya ga cewa ke ba kya kishi irin na hauka, kina kishi irin na ilimi. Domin akwai kishi na hauka, akwai kishi na jahilci, akwai kishi na ilimi. Mata manzon Allah suna kishi, amma kishin da suke yi shine kowace tana ƙoƙarin ta ga ta faranta wa mijinta domin ya so ta, ba tare da ta kushe ƴar uwarta ko ta zagi ƴar uwarta ko tana ɓatanci ga ƴar uwarta ba. Misali, mijinki ya baki kuɗin cefane ₦500, ke kuma kin yi sana'a kin samu ₦200, sai kika sai kifi na 200 kika sa a wannan miyar, kika kawo mijinki ya ci ya ji daɗi kawai. Ya tambaya, a wannan kifin daga ina? A mai gida, ai sana'a da nake ɗan sama dan ka ji daɗi. Sai ya ji daɗi. Sai ya je can, ita kuma ta yi sana'a ta samu 500, amma tana ganin ƙyashin ta sa ₦100 dan ta faranta mijinta. Tsakanin ke da shi, ke da ita, wa zai fi so? Domin jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Duk mai kyautatawa zuciya tana son shi. Yau da gobe sai kiga kin siye zuciyar shi, har so yake ya ga ya je ɗakin ki, har Allah Allah yake kwana ya dawo ɓangaren ki. Zamanin Sayyidina Rasulullahi, a cikin matarsa akwai Nana Safiya. Nana Safiya mata ce mai daraja daga cikin matan manzon Allah. Tana da wata ɗabi'a. Shi annabi a tsarinsa kullum da safen gari ya waye, maimakon yadda maza suke zama kullum a zo a gaishe su, saboda makarimul akhlaq irin na manzon Allah, shi yake shiga ɗaki ɗaki yana gaida matan nan nasa. Amma sai aka lura in ya shiga ɗakin Nana Safiya ya fi daɗewa. Ashe dabara take, tana da zuma kuma ta san annabi yana son zuma. Da ya shigo an gaisa, an zai tashi sai, "Ah, manzo Allah, ai ga wani abu na manta, ko zuma." Yana ɗan sha ɗan dashi da hira. In zai tashi, "A ga ɗan wani alkaki nan, bismillah." Da ta jan shi dai sai ya daɗe. To sai a gano ashe mata masu hikima suna siye zuciyar maza ne ta hanyar kyautata musu. Amma yanzu matanmu na yanzu, wata duk abin da za ta samu tana ganin ƙyashin abin da za ta yi. Ta manta cewa duk abin da ta yi maka da dukiyarta ita ce da riba. Domin kai ka auro ta, da baka auro ta ba, da wataƙila tana tana gararan ba, tana bin malamai ana neman inda za a samu mijin da za a aura. Saboda haka miji da ya aure ki ya miki sutura, ke ma da kika so shi ki mishi sutura. Dan haka hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. To abin da nake jan hankalinku shine ku bambanta a wajen mazanku ta hanyar a gane ku masu ilimi ne. Kyautatawa da kyakkyawan mu'amala da ladabi da magana mai kyau tsakaninki da mijinki. Akwai matar da ba ta da haƙuri, tana cewa in yi min kankara zan mishi me? Na itace ko? Wai ma'ana ba sassauci. Akwai matar da tana nan ita jira take mijinta ma sai dai ya bi ta. To duka wannan ba halin musulunci ba ne. Halin musulunci shine ke mace in miji ya aure ki, ki tabbatar shine uba, shine uwa, shine wa, shine ƙani, shine aboki, shine komai naki. Dan haka ki girmama shi, kada ki yarda da abin da zai bata mishi rai. Wannan shine zai sa ya so ki, Ya ƙaunace ki, ‘'ya'yanki kuma su ma su yi albarka. Abu na biyu, kullum ina faɗa, mata ku ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kuka zama ku ne malaman farko wanda kuke ba da tarbiyya ga yara, sannan ku ne waɗanda kuke ba da wato tarbiyya ga al'umma gaba ɗaya. Don haka wajibi ne ku kula, darajar ku ba daidai take da kowa ba. Darajar ku ba daidai take da darajar kowa ba. Amma mace ba ta daraja sai ta daraja kanta. Idan mace ta gyaru, ta fi kowace mace daraja. In mace ta lalace kuma, ta fi kowa lalacewa. Don lalacewar mace guda ɗaya sai ta gurɓata rayuwar mutanen gari gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Na haka mata, ku kuke tarbiyya al'umma, ku kuke ba da gudunmawa ga al'umma. Wajibi ne ku sani ‘'ya'yanku da Allah ya baku, yi musu tarbiyya wajibi ne. Ba za ku iya tarbiyya ba kuma sai kuma kuna da tarbiyyar. Sannan ba za ku san yadda ake tarbiyya ba sai kuna da ilimin yin tarbiyyar. Domin yaro tun yana ƙarami ake koya mashi tarbiyya. Misali, za ga yara suna cin abinci da hannun hagu. Da yawa in ka ga yaro bahago, laifin uwar shi ne. Shi yaro in ya tashi yana ƙarami, kowane hannunsa aiki yake. Amma ke za ki koya mashi cin abinci da hannun dama. In kin ga ya fi amfani da hagu, ki hana shi, ki sa shi ya saba da dama. Saboda Annabi an ce ujibu tayammun, Annabi yana son komai da dama, dama, dama. Saboda me? Shi Annabi shine shugaban ashabul yamini. Dan haka ki koya wa ɗanki cin abinci da hannun dama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro zai ci abinci ya sa hannun hagu yana cin gaban wani, sai ce a'a. Sai ce ka ci da hannun dama sannan ka ci gabanka. Ma'ana kada ki bari yaro ya ringa cin gaban wani ko wajen cin abinci. To daga nan zai fara kwaɗayi, zai fara hangen na wani. In an ba shi abu ya ji bai gamsu ba. To ke za ki koya wa ɗanki wannan tarbiyyar. Da yawa wasu abubuwa daga sakaci ne yake sa su yaro ya zarce da haka. Misali, yara sun zo su biyu, kin ba wannan ba sai guda ɗaya, kin ba wannan guda ɗaya, sai kika ga shi yana son sai ya ƙwace na wancan. To wannan yaron alamun in ya girma zai zama haɗamamme, mahandami. To sai ki hana shi, ki mishi faɗa. In an ba shi nashi ya haƙura da shi. To wannan zai sa ya koyi ƙana'a. Ko ya girma, da abin da Allah ya bashi sai ji ya gode, baya hangen na wani. Domin hangen na wani yana sa rashin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya kamata ku ƙoƙari ku zage dantse, ku tsaya akan hanyar Allah da hanyar manzon Allah, ku ci gaba da zuwa makaranta, sannan kuma ku ringa yin aiki da abin da kuka koya a wajen malamanku ko kuma malamai. Ku tabbatar wannan aikin da kuke aikin Allah ne, babu wanda zai biya ku sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Ba tsawaitawa zan yi ba saboda lokaci. Da wannan kalmomi nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.